Sai Allah ya ce wal yatama, da kuma marayu. Maraye shine wanda babansa ya rasu bai kai munzalin balaga ba. In ji malamai suka ce wanda ake kira maraye a addini shine wanda mahaifinsa, ba fa mahaifiya ba, wanda mahaifinsa ya rasu bai kai balaga ba. Domin tsakanin namiji da mace, waye ke kula da yaro? Wa ke kula da infaki akan mutum? Uba shi ke kula da tufafinka, ciyar da kai, shayar da kai, tufatar da kai, ilmantar da kai. Daka shi yake jiwa ya zai ya nemo. To daga lokacin da Allah ya kwantar da shi dama ake masa wafati, to kuma ka in baka balaga ba sunan ka maraye. To kuma sai Allah ya ce kana cikin wanda ya kamata a baiwa dukiya ana buƙata. Shi yasa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, fa ashara bis sababati wal wusta. Maza ce da ni da wanda yake ɗaukar kula da maraye, yake ɗaukar sharjikin maraye, manzala ce kamar haka muke cikin aljanna, haka muke da shi a aljanna, in ji Annabi Muhammad. Jama'a, maraye ba abin walaɗantarwa ba ne. Maraye ba abin da ya kamata a sanya kuka ba ne. Bai kamata ba al'ummar musulmi ta bar marayu su gane cewa su ba sa da gata a cikin al'umma. Duk al'ummar da kaga ana walaƙantar da maraye, to hushin Allah yake iya sauka akan wannan al'ummar. Allah ya kare mu. Maraye mutum ne wanda ya kamata a baiwa kula ta gaba, ta gidan gaba. Ka a Qur'ani fa Allah cewa yas'alunaka wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahumul khair. Allah ce suna tambayar ka game da sha'anin maraye, wai ya sha'anin maraye? Allah ce kul, ka ce da su wato sulhu shine mafi alkhairi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fid din wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha Allahu la'anatakum. Haka Allah ya faɗa. Ka faɗa da su cewa ƴan uwanku ne marayu, ƴan uwanku ne, domin ba makawa kana iya rayuwa kai ma a waye gari kai ma ka kwanta dama ɗiyanka su zama marayu. To musulunci ya karantar da mu cewa ɗan uwanku ba zai cika mai cikakken mai imani ba, ɗaya daga cikin ku ba zai cika mai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ashe ba ka son ka mutu ka bar ɗanka yana wahala, yana tozarci. Kada ka kuskura ka bar maraye walaƙanta a rayuwa. Wani sahabi ya zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wa manzon Allah, ina fama da matsala ta care ta zuciya, zuciyata ta ƙeƙashe, ba abin da ke shiga cikinta na wa'azi, kowa ba na ɗauka sa da muhimmanci, komi a langar ne a wajena. Manzon Allah, a warkar da ni, a bani maganin rashin lafiyata. Sai manzon Allah ce at'imu ta'ama wamsah ra'sal yatim, ka dinga ciyar da abinci sannan kuma ka dinga shafar kan maraye, zaka samu warkar zuciyarka. Ashe shafar kan maraye, kula da maraye na daga cikin abun da ke sanya Allah ya gyara zuciyar ɗan Annabi Adam. Idan kana fama da matsaltsalu na rayuwa, ka gwada taimaka wa marayu, wallahi ka gani Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ka agaji. Kuma duk wanda ke kula da maraye, wallahi Allah ba zai walakantar da 'ya'yanka bayan kayi rasuwa a duniya. Amma idan baka ɗauki maraye kowa ba, ka bar shi ta wahala iri da muke gani a wannan zamani. Na sha faɗa na ce da yawa daga cikin da kaga wasu sun koma karuwanci a nan garin, wallahi dalilin martaka ne. Uwayensu sun mutu suka bar su, ba sa da wanda ke kula da larurarsu, ba makawa kawai sai suka shiga wannan cikin wannan sana'ar ta karuwanci. Wani da kaga ya koma barawo na gidan gaba, ya zan criminal a cikin al'umma, dan ta'adda na gidan gaba, in ka je ka bincikin rayuwarsa sai a ce maka babansa ya mutu ya bar sa, dangin uban suka canye dukiyar, ya tashi bai da mai kula da shi, sai zama to da iska cikin al'umma, kuma sai ya dawo ya hana musu hutu a cikin al'umma. Jama'a, ba haka ba ne? An taba fira da wata karuwa, aka yi mata wa'azi, aka kamo ta irin haka, aka yi mata wa'azi, ki ji tsoron Allah ki bar karuwanci. Ta ce to in ji ni, wa ina bar karuwanci in ji ni? Ta ce mahaifi na Allah ya masa rasuwa, ya wani yara kanne guda uku mata. Ta ce sai mahaifiyata ba ta jin jikinta. Haka muka fara sana'ar kwai, sai abin bai yi ba, ba resin, sai duk wanda ya zo sana'ar sayan kosan ba kosan bane yake so, ni yake so da lalata. Ta ce a ƙarshe kawai ba yadda na iya yi da rayuwa ta tsitsike na a sana'ar karuwanci. Aka ce to ki tuba ki bari. Ta ce na taɓa bari ayi.
Ta ce sai da na tuba na bari. Ta ce in dai karuwanci ne na bari. Ta ce wallahi kasa kula da kannanta ta yi kawai, abin da take dibi kada a waye gari kannanta su koma wannan sana'ar ta karuwanci, ita gwara ta lalace akan ta kula da tarbiyyar kannanta a rayuwa. Yau maraye nawa ne suke rayuwa cikin al'umma ba sa da galiyo? Allah ya baka wadata, abinci sai an ci an sa a cikin poubelle, sai an sa a shara. Zaka wani ko wallahi zai iya ɗauko maraye ya kasa gidansa ya ciyar da shi tsawon shekara 10 bai damu ba, amma ba za mu iya yi ba, sai ƙoƙarin tara dukiya. Wani fa kula da karatun marayi bai iya ba. Za ka sa ɗanka makaranta mai tsada, ka sanya masa tufafi, ka sa masa tufafi mai tsada. Ya faru a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ranar Idi, ranar sallah, manzon Allah zai je Idi, sai ga wani yaro yana kuka, yaro ƙarami yana kuka. Sai manzon Allah sallallahu ya sa aka ɗauko, sai ya kira sa, miye matsalar? Ya ce mahaifinsa ya rasu, bai da komi, kuma ga yara nan sun shiga cikin ƙawa, kowa ya yi ado yana jin daɗi, kowa babansa ya saya masa kaya na alfarma. Ya ce da babana yana raye da yanzu ni ma ya saya min kayan. Sai manzon Allah ya fashe da kuka, ya jayo yaron ya rungume sa, ya ce ba za ka so ba shugaban halitta Annabi Muhammad ya zamanto baban baba gare ka, Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta zamanto uwa gare ka? Ya ce na yarda ya annabin Allah. Annabi ya ce a kai sa gida, aka yi masa wanka, aka sa masa kaya, ya fito yana murmushi a dariya. Duk wanda ya sa barayi dariya, wallahi Allah ba zai barka ka walakanta ba a cikin al'umma. Jama'a, mu taimaka wa marayu, mu doki sharjikin marayu, musamman ga layya tana kusantowa, kowa yana ƙoƙarin, wasu galiban suna layya ba dan Allah ba ne, dan dai kada diyan su je gidan makota. To dan Allah, marayi ne ka taba tunani cewa ya kamata ka kula da shi bayan rasuwar babansa? Suna da buƙatar karatu kamar da ɗaya suke da buƙatar karatu, suna da buƙatar kayan sawa kamar da ƴaƴanmu suke da buƙatar kayan sawa, suna da buƙatar su ci abinci lafiyayye kamar da ƴaƴanmu suke cin abinci lafiyayye, suna da buƙata da likita kamar da ƴaƴanmu suke da buƙata da likita. Wallahi yau wani maraye in ya kwanta baya da lafiya, Allah ɗaya ya san irin yadda uwarsa take jidali a kansa, kuma Allah ya hore mutane za su iya kula da shi, amma an kasa kula da irin.